أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا مسلمي، muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halarta a wannan fili na da'awa na ɗaukaka addinin musulunci. Muna salati, muna kirari, muna jinjinawa ga shugabanmu, jagoranmu, abin biyanmu, abin koyanmu, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wanda suka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu ce wanda suka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai alaye, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, danginsa. Sa'annan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake da rai a cikin isar da saƙon Allah subhanahu wataala, sa'annan wanda suka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ranar tashin alkiyama. Lalle Allah, masha Allah, ma fi ishkal insha Allah. Yau a wannan wurin abin da ya kamo shine Malam Baffa Hotoro Adam Zubair daga Jamhuriya ta Najeriya, mazaunin Kano ne. Ba don komai ba ya zo a wannan wurin domin ya yi musharaka da mu wajen isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Mawdu'in da malam zai tattaunawa akai a wannan wurin shine shubhohi da rudani da soke burutsu wasu da suka ce su alqur'ani zalla suke biya da alqur'ani zalla, ba da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi addini. Babu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, haka suka ce wai. To haka malam zai mana bayani da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafaddal mashkura. Awa guda da minti.
Masha Allah. Arama. Bismillah, matso kusa. Eh?
Muna son ya ja muku?
Eh, matso kusa arama. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duk wata gabatarwa Mala Abu Hafsa ya riga ya gabatar, kuma an ɗan samu tsaiko kaɗan na shirye-shirye. To kamata ya ce mun shiga cikin karatu kai tsaye, shine abin da ke tafa da mu. A malam ya yi bayani cewa za mu yi magana kan wani nau'i na zindiƙai waɗanda ba su da alaƙa da Alƙur'ani, ba su da alaƙa da addinin Musulunci, ba su da alaƙa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah da kansa ya yi rantsuwa akan kafircinsu cikin littafinsa mai tsarki.
Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin cewa ba su da alaka da imani ko musulunci. Allah yayi bayani cewa imani da musulunci ba sa cika, ba sa tabbata sai ga wanda ya miƙa wuya kan duk maganar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abun mamaki, a zo yau ana ƙarya wai ana bin alƙur'ani amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba sai ka je kai tsaye ka karɓo Qur'ani daga wajen Allah ba? Me yasa ka jira sai an bawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? In dai zaka iya yin addinin musulunci da Qur'ani zalla zalla, ku ji wannan kalma, haka suke cewa wai Qur'ani zalla, to za mu tabbatar cewa ƙarya suke yi wallahi. Wallahi ƙarya suke yi. Su sun san ƙarya suka yi wa kawunansu, sun san ƙarya suka yi wa Allah, sun san ƙarya suka yi wa manzon Allah, sun san ƙarya suke muku al'ummar musulmi. Babu wani addinin musulunci da yake yiwuwa sai an haɗa da waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya saukar, alkitabu was sunna. Duka Allah ne ya saukar da su. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya tsarkake su, Allah ne ya yi mana bayanin cewa hujjoji ne na addini. Allah subhanahu wata'ala shi ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce wa ma yantiqu, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi furci, magana ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wahayi ne, magana ta kare. Wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana ta son zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin abin da ya ga dama sai abin da Allah ya nuna masa. In huwa illa wahyu yuha, in dai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana, to Allah ne ya nuna masa, wahayi ne daga Allah. Shi yasa a wani wurin Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa abin da Allah ya saukar ga manzon Allah guda biyu ne. Akwai alkitabu shine Qur'ani ko ayatullahi sune alqur'ani, akwai kuma alhikma ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganunsa. Ina ba ta muna fahimta.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna
بمعروف أو سرحوهن بمعروف
wala tumsikuhunna
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
wa may yaf'al zalika wadhkuru Yayi Allah ta'ala ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, sai Allah ya ce wa ma anzala alaikum. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku ta abin da ya saukar muku. To kama wani ya yi tambaya ya ce Allah me ka saukar mana? Sai Allah ya ce minal kitabi wal hikmati. Na littafi da maganganun manzon Allah, su ma Allah ne ya saukar da su, su ma wahayi ne. Allah ya ce ya'izukum bih. Allah ya saukar da littafi, ya saukar da sunna don su zama wa'azi gare ku da shiriya ta hanyar da za ku fahimci tafarki madaidaici ku kama hanya ta gari. ‘Yan uwa musulmi, mun faɗa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya yi hukunci akan waɗannan zindiƙai masu raya cewa sun yi imani da Alƙur'ani kuma suna ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah da kansa yayi magana kansu, yayi hukunci a kansu. Alaramma Allah ya ce fala wa rabbika
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا حرجا.
Wa rabbika, fa wa rabbika ne wannan laɗin suka ce littaukidi, silatul littaukidi, litaukidil qasami. Allah subhanahu wata'ala yayi rantsuwa, ya ƙarfafi rantsuwar. Allah ya ce fala wa rabbika. Allah ya ce ba ma sai na rantse da Ubangijinka ba. Wato uqsimu bi rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, wallahi mutane ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Wallahi idan muka samu saɓani aka ce mana qala rasulullah, to dukkaninmu sai mun tsaya mun kasa kunne, mun saurara, mun karɓa, mun yadda, mun yi imani. Allah ya ce sannan za mu yi imani. Idan ba mu karɓi maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba mu karɓi hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya ce wallahi ba mu yi imani ba. To shi yasa na gaya muku cewa Allah subhanahu wataala shi ya fara yin hukunci akan waɗannan arna, akan waɗannan zindiƙai. Ba su da alaƙa da Ƙur'anin da suke rerawa. Suna karanta Ƙur'ani a baka, suna rera shi, suna nuna suna girmama shi ko sun san girmansa, amma ba haka ba ne. Ba su da alaƙa da Ƙur'ani ta kusa ko ta nesa, domin Ƙur'ani shi ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma musulunci suke so su yi, amma a shafe musu manzon Allah. Musulunci ne amma suna so a goge manzon Allah daga ciki. Jama'a, duk wanda ya faɗi wannan ba maƙiyin Allah ba ne. Jama'a, duk wanda ya faɗi wannan ba arne ba ne. Wallahi tallahi arna ne. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya ce wai ana iya addinin musulunci da Ƙur'ani kaɗai, a yi fatali da maganganun manzon Allah, wallahi tallahi arne ne. Na rantse da girman Allah, wannan bai da alaka da musulunci. To ai ba sai na rantse muku ba, ga Allah ya rantse. Allah ya ce fala wa rabbika, ko ba ku karɓi rantsuwar Allah ba? To ai ba ni sai na sha wahala na rantse ba, na ta karkare ina ta rantsuwa. Allah ya ce fala wa rabbika. Allah ya ce ba sai na rantse muku ba, Allah ma ya ce ba sai ya rantse ba. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Wallahi mutane ba za su yi imani ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama hujja a cikin su, sai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ba iya nan ba, Allah ya ce wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya ga duk wani lafazi da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wane ne ya tabbatar mana da cewa manzon Allah yana magana? Ƙur'ani. Wa ya tabbatar mana cewa maganar manzon Allah hujja ce? Ƙur'ani. Allah subhanahu wataala cikin littafinsa mai tsarki. To kaga waɗannan mutane Ƙur'ani suka fara kangarewa, Ƙur'ani suka fara ƙaryatawa, Ƙur'ani suka fara kafircewa kafin su kafircewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da suka fara raba gari da littafin Allah, sai da suka fara kangarewa Ƙur'ani, sannan suka koma suka kangarewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wani abu da yake faruwa, jama'a, da Allah ku saurare ni. Wani abu da yake faruwa, waɗannan mutane yanzu ‘yan sun samo wasu da suke musu malinta a cikinsu, wanda suka zo musu da sabon salo ba irin tsohon salo na da ba. Suna ganin wannan zai sa su yi nasara na karya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma abin da ya ja musu wannan rashin lissafi da rashin hankali. Amma ba haka ba, in kana da hankali da tunani, ka tarar da wani abu da aka shekara 1440 an tafi da 50 ana yaƙar abin, amma kullun yaɗuwa yake yana mamaye duniya. Ba a taɓa yin nasara an karya wannan abun ba, kuma yau wani ya gamsar da kai cewa yau za a samu nasara akan wannan abun. An ja shekara 1000, ba 100 ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba. Tunda manzon Allah ya zo ya tafi ake cewa qala rasulullah, qala rasulullah. Aka shekara 1000 Ana cewa ƙala Rasulullah a duk wani ɗaki. Jahilai ku ne za ku iya yaƙar abin da shekara 1000 duniya ta kasa da shi. Ai da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a iya yaƙar su, ai da ba su kawo yau ba. Ai da ba su kawo yau ba. Da za a iya karya su a rusa su, ai da ba su iso yau ba. Da za a iya rusa Bukhari, a rusa Muslim, a lalata su, a ƙaryata su, a jefar da su, a taka su, wallahi tallahi kai ma da baka samu labarin su ba ma. Kai dan tatsi ne, wallahi da ma baka samu labarin su ba ma, bare ka bata kanka lokaci. To abin ne ba zai yiwu ba. Inna nahnu nazzalna dhikra.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa
Nazzalna dhikra. Wannan nahnu ɗin nan da ka gani a larabci, a doka ta larabci da ƙa'idojin larabci, idan na ce inna nazzalna dhikra yayi, larabcin ya tsayu. Amma wannan nahnu ɗin da aka ƙara, kun san yaro ɗan islamiyya zai ce ma akar wakalla wannan bai inganta ba. In baka karatu ka zauna kawai ba karatu ba ilimi, ƙaramin yaro daga islamiyyan ka jawo hadisi zai ce akar wakalla ai bai inganta ba. Ina ba ta muna fahimta, saboda ka gane cewa Allah ya bawa hadisan manzon Allah kariya sallallahu alaihi wasallama. Yanda Allah ya kare alqur'ani haka Allah
أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra. Menene azzikra? Allah ya ce mun saukar maka da alqur'ani. Jama'a ku fahimci waɗannan ayoyin, ku fahimce su. Allah ta'ala ya ce mun saukar maka da alqur'ani dan kuma mu ɗora maka nauyin yi wa mutane bayanin shi alqur'ani ɗin. Wane ne yake bayanin alqur'ani jama'a? Wa aka ɗora wa nauyin bayanin alqur'ani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ya faɗi cewa an ɗora masa nauyi yayi bayanin alqur'ani? Alqur'ani karan kansa. Alqur'ani shi ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Mun saukar maka qur'ani, mun baka dama manzon Allah kai wa mutane bayani. Sai 'yan tatsina suka ce sun ƙwace damar da Allah ya bawa manzon Allah. Allah ya ce mun baka dama ya Rasulullah, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ya baka dama kai wa mutane bayani, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. ‘'Yan tatsina suka ce sun ƙwace damar da Allah ya bayar. Jama'a ta kwatu? Ta kwatu? Magana ta ƙare. Fala mumsika laha, abin da Allah ya bayar ba mai kwacewa. Duk gabarku da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘'yan tatsi ne, duk yanda kuke bakar gaba da bakar ƙiyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya faɗa cikin Qur'ani, Allah ya bashi dama ya wa mutane bayanin addini. Kuma Allah ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Abinda Allah ya bayar duk bakin cikin ku sai dai ku mutu ‘'yan tatsi ne, sai dai ku mutu da bakin ciki. Kullum sai kun ji an ce qala rasulullahi, sai an ce manzon Allah ya ce, sai an ce qala rasulullahi, sai an ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu, sai an ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai an ce an ibni Umara anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai an ce an Abi Hurairata, sai an ce an Aisha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. Wallahi tallahi sai dai ku mutu da bakin ciki. Allah ne ya bawa Annabi Muhammadu. Da za ku mutu da bakin ciki, wannan ni'ima Allah ba zai janye ta ba. Mutu bi ghaizikum. Qul mutu bi ghaizikum.
Qul mutu bi ghaizikum. Inna Allaha alimun bi dhati sudur.
Qul mutu bi ghaizikum. Wannan ita ce magana da za mu gaya musu. Jama'a sun zo da sabon salo. Waɗannan 'yan tatsi ne, malamansu na zamani Sun samo wani sabon salo, amma fa a ganinsu. Su a ganinsu sabon salo ne, kuma a ganinsu suna tunanin za a yi nasara. Kun san me suke yi? Ɗaya daga cikinsu zai je ya tsinto hadisai guda 5 ko 6 ko 7 ko 10. Sai ya zo ya samu babban riga da hula, ya zauna gaban kyamara, ya ce ya samo wasu hadisai guda 10 suna cikin Bukhari da Muslim, sun ci karo da ayoyin Ƙur'ani. Kun gane abin da suke yi? Shikenan, babu matsala, bari mu tattauna da ku tattaunawa ta hankali, ta adalci. Saboda da haka aka san Ahlus sunna, al-ilmu wal adl. An san Ahlus sunna suna da adalci, sannan kuma an san su da ilimi. To bari mu tattauna da ku tattaunawa ta ilimi da adalci. Menene tattaunawa ta ilimi da adalci? Shine idan kuka kawo mana hadisi 10, kuka ce sun ci karo da ayoyin Qur'ani, ko kuka kawo 20, ko kuka kawo guda 100, kai kuka kawo 1000 ko sama da haka, kuka ce ga hadisi 1000 sun ci karo da ayoyin Qur'ani, to babu matsala, za mu zo duka za mu warware muku, mu nuna muku babu cin karo ɗin. Amma kafin nan, abin da muke fahimta, kuna nufin da za a kawo hadisan haka hankali yake nuna ko ba haka yake nuna ba? Yanzu mutum ya zo ya ce maka hadisan nan sun ci karo da Qur'ani, to kenan in na kawo maka hadisan da suka dace da ayoyin Qur'ani baka da matsala kenan. Haka ne jama'a? Haka ne? Allah ya yi umarni da biyayya ga iyaye ko Allah bai yi umarni ba? Allah ya ce wa wasainal insana biwal adam, ga iyayensa ya kyautata musu. To kaga duk wani hadisi da za mu kawo, hadisi daga Bukhari da Muslim wanda manzo Allah ya ce a kyautata wa iyaye ai musu biyayya, ya dace da ayan nan ko bai dace da ita ba? To kaga bisa ga ka'idar ƴan tatsini, ya wajaba su karɓa hadisan da suka dace da wannan ayar ko bai wajaba ba? Ya wajaba. Duk wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi azumin watan Ramadana, idan muka kawo shi ya dace da faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhallazina amanu,
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Duk wani hadisi da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a yi azumin watan Ramadana, ya dace da wannan ayar ko bai dace da ita ba? To ya wajaba su karɓa ko bai wajaba su karɓa ba? To amma me amsar da za su bayar? Tambaya ce muka jefa musu, har yanzu ba su iya ba da amsa ba. Hadisan da suka dace da ayoyin Alƙur'ani yaya? Tunda dai kun ce wai waɗanda suka ci karo da ayoyin su kuke magana, su ne suke da matsala, to za mu kawo muku hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani kwabo da kwabo. Muna nufin hadisan da suka gazgata ayoyin Ƙur'ani. Duk abin da Ƙur'ani ya zo ya ce a yuri kaza, mu kawo muku hadisan da suka ce eh daidai ne wannan abin. Yaya waɗannan hadisan sun kuɓuta? Wallahi har yanzu ba su kuɓuta ba daga wajensu. Saboda ku gane gaba suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyan Annabi Muhammadu ne, arna ne, zindiƙai ne. Ɗan ƙalaƙato arne ne, ɗan tatsina zindiƙi ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a Najeriya, arewacin Najeriya kaf, akwai marasa kunyan cikin su manya. Sukan cika baki idan suka fito tsakanin ƴan uwansu ƴan tatsine. Amma lokacin da muke jefa musu kira mu ce mu zo a zauna mu da ku ido da ido, akwai wani ɗan Katsina, ɗan dutsen ma, wani ana ce masa masussuka. To mun sussuke shi, mun sussuke, mun sussuke, har mun sheke ma a karmakan lawo, amma bai iya fitowa ba, bai iya fitowa a zauna da shi gaba da gaba, bai iya fitowa ba a zauna da shi. Sai ya dinga tuno ƙananan yara daga cikinsu suna cewa a zo a zauna in an isa. Ce to ku babban malaminku ya gudu, kuma a turo wasu ƙanana abin nan ƙaramin alhaki. Ai babban za ku duba, an kira babban fa ya gudu ya kasa zama.
To kaga haka Allah subhanahu wataala yake tona wa arna asiri, haka Allah yake tona wa zindiƙai asiri. Abinda yasa duk muke ta wannan babatu, muke tada jijiyar wuya, kuke ganin muna ta wahala, muna babatu, muna bayani, ba komai ba ne saboda akwai waɗanda muke tausayi. Akwai alarammomi mahaddata alqur'ani da ake yaudara ta fuskar kishin alqur'ani. Ana nuna musu cewa wannan aƙidar ai kishin alqur'ani ne, in ba su ƙaryata Bukhari da Muslim ba, to wannan ba fa maganar Bukhari da Muslim ba ne, kuna faɗa ne fa da Annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallama. Shi fa Bukhari da Muslim, ko fa Allah bai halarci Bukhari ba fa, maganganun manzon Allah fa sai an rawaito su fa, suna nan fa. Ko Allah bai halicci Muslim ibn al-Hajjaj ba fa, sai fa an rawaito da hadisan nan da Muslim ya rawaito, ko ɗaya fa ba zai ciwon kai ba. Ko Allah bai halicci Muslim ba, mahaifiyarsa ba ta haife shi ba, hadisan manzon Allah da ya faɗe su sai Allah ya rayar da hadisan sai sun kawo yau. Kun gane? Da haka ba wai faɗa ne da Bukhari da Muslim su ne Allah ya aiko? Allah ya aiko Bukhari ko Muslim? Menene waye Bukhari? Bukhari wani malami ne na hadisi. Ya ji hadisan manzon Allah daga malaminsa, shi ma ya ji daga malaminsa, har aka tike zuwa ga manzon Allah. Isnadi ne da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jiyo hadisan manzon Allah ya rubuta a littafinsa. To me laifinsa? In Allah bai halice shi ba za a fasa rawaito hadisan manzon Allah? Wani ɗan tatsina ne da ke sun raina wa mutanen nasu hankali da wayo. Ya zauna akan kujera sai ya ce musu, to yanzu shi Bukhari ɗin nan da aka zo haihuwarsa an yi barinsa, to yanzu ya za a yi kenan? Wai da kenan mun rasa addinin mu kenan. Ai addinin mu ba Bukhari ba ne, manzan Allah ne, Annabi Muhammadu. In ka isa ka ce da an yi ka faɗi irin wannan maganar ga manzan Allah. In ka isa ka faɗi wannan maganar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bukhari Allah ya halice shi ko Allah bai halice shi ba, addini zai samu naqasu. Za a fasa rawaito abin da manzan Allah ya faɗa, abin da manzan Allah ya faɗa zai ɓata saboda ba a halicci wani mutum ba. Na'am, addini zai cutun aka rasa wani a duniya? Eh, addini zai cutu. A ran magaya mana maganar Allah, addini zai cutu? Wa ma Muhammadun
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Ka gani? Aka ce Allah subhanahu wataala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Sai Allah ya ce wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Da wani zai juya da baya ya fasa addini, addinin Allah ba zai cutu da komai ba. Addinin Allah ba zai cutu da komai ba. Da ba a halicci Bukhari ba, addini ba zai naƙasa komai ba. Da ba a halicci Muslim ba, addini ba zai naƙasa komai ba. Allah zai samar da waɗanda za su rawaito waɗannan hadisai na manzon Allah su kiyaye su kuma su iso yau ɗin nan, kuma su baƙanta wa ‘'yan tatsini. Da haka ba maganar Bukhari da Muslim ba ne. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu may yartadda minkum an dinihi.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
Fa sawfa ya'ti Allah.
فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Allah ta'ala ya ce kai gaba ɗaya ma ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah yana magana ku saurara ku ji. Allah ta'ala ya ce mayyar tadda minkum an dini, duk wanda ya koma da baya ya fasa addinin musulunci to ba a buƙatarsa, kuma ba zai cutar da addini komai ba. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai kawo wani a madadinka. Idan kana ganin ka tarewa addini wani abu, in ka janye addinin zai cutu, to kana janyewa Allah zai sa wanda ya fi ka alkhairi a wannan position din naka. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah zai kawo wasu zarata, Allah zai kawo wasu masu ƙoƙari, Allah zai kawo muminai masu imani, masu ƙaunar Allah, masu son Allah. Allah ma yana son su, yana ƙaunar su. Yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. Wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron zargin wani wawa gajarabul, wani wawa sakarai wanda bai fahimci komai ba, ya koma gefe bai san addini ba yana sukan su, wannan baya damun su. La yakhafuna fillahi lawmata la'im, matuƙar addini suke yi ba sa jin fargaba ko ɗar, ba sa jin tsoro na wani banza a gefe. Alaramma, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falalar Allah ce yana ba da ita ga wanda ya so. Alaramma, akwai wasu ayoyi masu muhimmancin gaske cikin suratu Ali Imrana. Lokacin yake aramma? Mun tafi sosai ko? To alaramma, kada mu abin nan, karanta mun ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u allazina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم خائبين، يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خائبين، يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitaba.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wa kaifa takfuruna
وكيف تكفرون بالله
wa kaifa takfuruna wa antum
تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wa'tasimu
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ramma, Allah ya ƙara lafiya. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba, idan kuka yi biyayya ga wani ɓangare na Yahudawa da Nasara, to yaruddukum ba'da imanikum kafirin, babu abin da suke buƙata daga wajen ku sai ridda daga addinin musulunci. In kuka yi musu biyayya za su raba ku da addini. To sai Allah ta'ala ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi. Allah bai tsaya nan ba, sai Allah ya ce wa fikum rasulu. Allah ya ce to wa kaifa takfuruna, ta ya ma za a yi su yi nasara ku kafirta?
Ta ya za a Yahudu da Nasara su yi nasarar raba ku da Allah, su yi nasarar raba ku da imani, wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ga ayoyin Allah ana nan ana karantawa a tsakaninku? Allah bai tsaya iya nan ba, sai Allah ya ce wa fikum rasuluhu, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ku. To ta ya za a yi ku kafirta? Wato abubuwa guda biyu da Allah ya ambata a cikin wannan ayar su ne manzo Allah kuma ya ambata a cikin hadisi. Manzo Allah ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Sai manzo Allah ya ce kitaballah wa sunnati. Manzo Allah ya ce na bar muku wasu abubuwa guda biyu, in kuka riƙe su to za su zame muku rigakafi, za su zame muku kariya, za su zame muku tsaro daga duk wanda yake ƙoƙarin ya ƙwace muku imani, ya raba ku da musulunci da tauhidi. In dai kuka riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to rigakafi ne, tsaro ne, kariya ce inji Allah. Wa kaifa takfuruna, ta ya za su iya kafirtar da ku? Ta ya za ku kafirta bayan kuna da cikakken tsaro na abubuwa guda biyu? Tutla alaikum ayatullahi, ana karanta muku ayoyin Allah, ana fassara muku, wa fikum rasuluhu, ga kuma manzon Allah a tsakiyar ku yana fassara muku Qur'ani, yana umartar ku, yana hana ku. To yanzu bayan wafatin manzon Allah wannan aya ta tashi daga aiki? Wa fikum rasuluhu ta tashi daga aiki? Ta tashi daga aiki ba. Saboda wa fikum rasuluhu abin da ake nufi shine maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantattun hadisansa. Da haka kama manzon Allah yana raye ne tsakaninmu, kama manzon Allah na tare da mu. In dai muna da Bukhari muna da Muslim, dan bakin ciki sai dai ya mutu, dan bakin ciki sai dai ya mutu. Allah ne ya musu ni'ima, Allah ne ya ɗaukaka su. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ne ya ɗauko su, ba komai ba ne su, ba kowa ba ne su, Allah ya ɗaukaka su da ilimi. Suka rawaito hadisan manzon Allah, ambatan su ya dawwama a duniya yanda ambatan manzon Allah ya dawwama. To haka Allah yake wa malamai falala. Sai Allah ya ɗauko malami wanda suka yi rayuwa da shi shekara 1000 duk an manta da su, ba a ma san su ba, da manyan masu kuɗi da manyan shugabanni da manyan 'yan siyasa duk ba a san su ba, amma albarkacin rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yau malaman hadisi sunayensu suna rubuce, har yau sunansa yana rubuce. Sai an karanta an ce shine Muhammad ibn Yusuf, sai an ce shine Muhammad ibn Abdullah al-Kufi, sai an ce shine Sharik ibn Abdullah al-Basri, sai an faɗi sunansa an ce rahimahullah. Albarkacin rawaito abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ta'ala ya ce waɗannan abubuwa guda biyu da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne rigakafi. Da Allah ya yi gaba a cikin wannan ayoyin sai Allah ya gaya mana wata muguwar illa da wata muguwar cuta ta waɗannan mutane zindiƙai, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, ‘'yan tatsi ne. Muguwar cuta ta wato at-tahazzub, ta ƙungiyanci. Sai Allah ya mana maganinta a nan. Sai Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi. Sai Allah ya ce ga umarni gaba ɗaya jama'a al'ummar musulmi, ku riƙe littafin Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Musulmin Najeriya da na Nijar, na Cote d'Ivoire da na Burkina Faso, da na Ghana da na Mali, da na ko'ina a duniya, da na Saudiya da na Yaman, ko'ina kake a duniya, Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ya ku al'ummar musulmi, ku taru ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kada a samu rarrabuwar kai a tsakaninku, saboda bayan tauhidi babu wani asali mai girma wanda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo suka karantar da shi irin haɗin kai da rashin rarrabuwar kai. Wa'tasimu bihablillah, ku yi riko da igiyar Allah jami'an baki ɗayan ku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wazkuru, ku tuna, Ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah ya yi muku, iz kuntum a'da'an, lokacin da kuka kasance abokan gaba gabanin zuwan musulunci. Dan haka a samu ƙiyayya da gaba tsakanin musulmi da musulmi, wannan jahiliya ce, an baro ta tun kafin zuwan musulunci. An baro wannan tun kafin zuwan musulunci. Da haka lokacin da wasu za su dinga yin ƙungiya cikin addini kuma su zama abokan gaba, su zama abokan gaba, wannan da ƙungiyarsa, wannan da ƙungiyarsa, suna gaba da juna, wannan sun fahimci musulunci? Wallahi tallahi wannan ba su fahimci addini ba. Wannan ba su fahimci musulunci ba. Ba su fahimci musulunci ba. Allah ya ce da ne wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku da iz kuntum a'da'an, da ku abokan gaba ne gabanin musulunci, magabta ne ku abokan gaba, kuna gaba da juna, can ƙungiyarsu daban ko ƙabilarsu daban. Faɗa na ƙabilanci da ƙungiyanci yana cin al'umma, yana kashe su, suna kashe junansu. Sai Allah ta'ala ya ce ku gabaki ɗaya kuka zama al'umma guda ɗaya ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya rusa duk wani abu na jahiliya, na ƙungiyanci da ƙabilanci da alwala'u wal bara ala ghairil kitabi was sunna. Sai Allah duk ya rusa wannan. Allah ya ce gabaki ɗaya ku tsaya akan igiyar Allah, wa'tasimu bihablillahi. Allah ya ce kada wani su ɗauka da iya mu ake. Allah ya ce jami'an, dukanku baki ɗayanku ku kama igiyar Allah, kada ku rarraba, wala tafarraqu, kada ku rarraba kawunanku. To shi yasa idan kaga waɗannan ƴan tatsi ne, wato kamar yadda ake cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, in ka ji sabanin da yake tsakaninsu sai ka kama baki, sai ka yi mamaki. Wasu suka ce sallah ɗaya ake yi idan rana ta fito har ta faɗi, raka'a ɗaya ce, raka'a ɗaya ce za ka yi. Wasu suka ce za a yi sallolin yanda muke yi ɗin nan. Aka ce to ina dalili? Suka ce ai Allah ya ce waqimu salata waqimu salata guda 17 ne a cikin Qur'ani. To kaga adadin raka'o'in guda 17 ne. Sai wani ɓangaren suka yi musu raddi suka ce a ba 17 ba ne, guda 18 ne. Sai ɗaya ɓangaren suka nemo ta 18 ɗin. Ina ba ta muna fahimta. Wai adadin raka'o'in sallah na rana guda biyar, raka'a nawa ake yi? Raka'a 17 ake yi. Sai ya ce to da aka ritsa shi aka ce to an ga kana sallah a zahar 4, kayi la'asar 4, kayi magariba 3, kayi isha'i 4, kayi asuba 2, kuma ka ce baka yi imani da hadisi ba. To nuna mana raka'o'in sallan nan a cikin Qur'ani. Da aka ritsa shi sai ya ce to ai Allah ya ce waqimus salata waqimus salata ai guda 17 ne. Ina ba ta muna fahimta. Wai wannan shine adadin raka'o'in. To idan guda 17 ɗin ne, ƙarya ne ma fa ba 17 ɗin ba ne, guda 18 ne. Ɗaya ɓangaren masu cewa ai raka'a ɗaya da qimu salata guda 17, a kaddara ma 17 ɗin ne. Wa ya ce maka ka ɗauki biyu ka bawa asuba, ka ɗauki huɗu ka bawa azhar, ka ɗauki huɗu ka bawa la'asar, ka ɗauki uku ka bawa magariba, ka ɗauki huɗu ka bawa isha'i, ka ɗauki aqimu sala aqimu sala wannan guda biyu ka bawa asuba, ai ka cuci asuba. Asuba kai da ka tashi daga bacci da ƙarfinka da kuzarinka kai raka'a biyu, ai kamata ya ce alal aƙalli dai kai huɗu ko biyar ko ba ka ba, inda hankali ne ake abin. Inda ka kafurce wa sunnar manzo Allah, wannan irin bata ne ba za ka shiga ba. Babu batan da ba za ka shiga ba, ba inda ba za ka jefa kanka ba. Allah ya ce wala tafarraqu, Allah ya ce kada ku rarraba kawunanku. Menene babban abin da yake jawo rabuwar kai? Sauka daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɗauki matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bawa wani manzon Allah. Kun gane? Waɗannan ƴan tatsina baki ɗayansu ba suna cewa wai a ƙaryata hadisai ba? In aka gama ƙaryata hadisan shi kuma sai ya zama shine a makwafin hadisan shi malamin nasu. In suka je suka fassara Qur'ani bai yarda da fassara ba, sai ya zo ya musu martani ya ce su bi tasa fassara. To kaga ya ƙwace hadisan manzon Allah ya bawa kansa matsayin hadisan manzon Allah din. Kuma wannan shine babban abin da yake rarraba kan al'umma. Babban abin da yake rarraba kan al'umma a fita daga umarnin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. A bawa wasu mutane matsayin manzon Allah, su ma a ce su ba da umarni. A ce wani ya ba da umarni ya ce sallallahu alaihi wasallama, ko ta mutu ko ta yi rai. Mu ce wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Annabi Muhammadu shine shugaba guda ɗaya, shi ke umarni a yi, shi ke cewa a bari. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula. Sai Allah ta'ala ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi biyayya sau da ƙafa mai zaman kanta ga Allah, wa ati'ur rasula, ku yi biyayya sau da ƙafa mai cin gashin kanta ga manzan Allah, wa ulil amri minkum, sannan ku yi biyayya ga shugabanni da malamai a cikinku. Wace irin biyayya? Allah ya ce wa ati'u ulul amri, ko Allah ya ce wa ulil amri? Shugabanni da malamai, sai Allah ya ce ai musu biyayya, amma biyayyar da za a yi wa shugabanni da malamai, ai musu biyayyar a ɗan farata da biyayya ga Allah da manzansa. Allahu akbar. Biyayya mai sharaɗi, wato idan shugabanni suka yi mana umarni da saɓon Allah, za mu bi su? Idan malamai suka yi mana umarni da mu ajiye wata sunna ta manzan Allah, za mu bi su? Ba za mu bi su ba. Saboda shi yasa Allah bai ce mana wa ati'u ulil amri ba minkum, sai Allah ya ce wa ulil amri minkum. Sai Allah ya sanya biyayya ga malamai da biyayya ga shugabanni, sai Allah ya yi atafinta akan biyayya ga Allah da manzansa. A gane, ba biyayya ce mai cin gashin kanta ba, biyayya ce da ake musu gwargwadon abin da ya dace da umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. To yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya karya waɗannan maƙiya Allah. Allah subhanahu wataala ya karya su duk inda suka shiga. Allah subhanahu wataala ya ruguza lamarinsu. Allah ya rusa duk abin da suka gina. Allah ya nuna musu kaico. Allah ya nuna musu taɓewa. Allah ya nuna musu taɓewa a duniya. Allah ya nuna musu taɓewa a lahira. In ba su tuba daga wannan kafirci ba, Allah ya nuna musu taɓewa ta duniya da lahira. Malamanmu masu riko da hannayenmu su ɗora mu akan Qur'ani da hadisi, Allah ya ƙare musu albarka. Allah ya ƙare musu albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya girmama ladansu. Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Wannan shine abin da ya sawwaka. Akarmaka Allah, barka da zuwa. Masha Allah, masha Allah, ya ƙoƙari. A bismillah malam. A
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wato jama'a, mun ji wannan muhadara wadda wannan dan uwa Babba Huntoro hafizahullahu wa ra'ahu, wanda za mu iya cewa malami ne wanda in ma baka san shi ba a gaba, to ka san shi a cikin kafafe na sadarwa. Babu wanda ke bibiyar kafafe na sadarwa face yana ganin irin wato tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da da'awan cewa suna riko da Alqur'ani a ƙarya. Wato a wannan muhadara an haskaka mana da cewa wa'annan mutane maguzawa ne, ba su da alaka da Alqur'ani. Wannan shine lalle wanda ya ba da wannan maudu'i yayi ƙoƙari sosai, Allah ta'ala saka ya masa da alkhairi, saboda da dama mutane na ruɗuwa da wa'annan bayin Allah din sosai, musamman a wannan ƙasa din sun ɗan ƙoƙari suna ta yin wasu ababe nasu, kuma da yawa sun ruɗu da 'yan bariki da sauransu, wallahi da 'yan kasuwa sun ruɗu akan wa'annan bayin Allah din, da yawa sun ruɗu.
Kuma duka ɓangarori ɗin da malam ya ambata, masu raka'a guda da masu yin rakoyi irin yadda muke, akwai ma 'yan tsaf ai su ma suna nan, wanda ko sallah ba su sun ɗauke ta sallah ɗin addu'a ce, sai dai su yi addu'a, kuma suna nan, kuma suna ta yawaita a ƙasar nan, suna ta haɓaka a ƙasar nan. Wato duk a lokacin da ake haskaka ma mutane Alƙur'ani, ake haskaka ma mutane sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ba za a ɓacewa ba. Wallahi duk yadda maɓannata suka yi ɓannarsu, wallahi idan muka riƙi Alƙur'ani, muka riƙi sunna a bisa fahimtan magabata, wallahi ba mu shiga cikin wannan ɓata ne, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Insha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya sakan ya mu malam da alkhairi. Wannan kuma gaskiya wannan markaza ta yi godiya, matukan godiya akan wato halartar malam a wannan markaza. Kuma wannan markaza malam wato ya ji sunanta kuma ya ga sunanta a liƙe cewa Ihya Allah, kuma suna tare da duk wanda ke bisa wannan tafarkin, ko cikinsu yake aiki ko waje, ko waje yake aiki ba tare da su ba, in dai yana bisa Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ƙungiya tana jin nata ne, tana tare da shi yau, abin da ya taɓa ta ya taɓa shi ya taɓa ta. Wannan shine ita taken wannan wato wannan ƙungiya din. Shi yasa duk wanda ke bibiyan irin abin da muke ambatawa zai ga haka wato wannan ƙungiya ke ambata. Duk wanda ke wannan tabarkin to tana tare shi. In kaga tana adawa da wani, to wallahi tana shakkun wannan ba bisa wannan tafarkin yake ba. Kuma duk wanda ke ba bisa wannan tafarkin yake ba, muna faɗi ko da cikin ita ƙungiyar yake yana aiki, ba baya bisa Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da muke faɗa mishi ba ɗan Ihya'u Sunna ba, ba tare da mu yake ba, yana yaudarar kanshi. Wannan shine wannan ƙungiya take akan shi. Malam, muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara zumunci, Allah ta'ala ya sada mu da alkhairi, kuma Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za ga Malam Ibrahim zai yi da yaren Zabarmanci insha Allah.
وسلم، أما بعد. Iri ɲa fo sinay, iri alfaga, iri ma haŋ kaŋ toonandi iri ga, iri maranda gumni. Iri alfaga, a na borey safar. Iri ma kaani gumo nda muhadara wo-ne. Muhadara no kaŋ to cen fe, iri hima iri ma hangan, i ma enregistrer, taalibey ma hangan ga koy ga ye sorro marje fo hala boro ma faham da a ma boori. Yaadin mo no, wo kaŋ iri ma a ra i ma toonandi borey ga. I ma faham kaŋ hay kulu kaŋ na ka Alkur'aan nda sunna, manti kala hasara no, taari no. Boro kaŋ ne nga m'i fay, i si fay kala day aljanna ra. Irkoy diya sunna da wande Qur'aana i si fay, kala i do aljanna annabi. Yaadin ga boro kaŋ ne nga m'i fay, bora ga taari. Wo se araŋ ga di, wala mi di borey kaŋ Qur'aana caw, taalibey, qura'ey, i g'i hiile. Yani wa si araŋ lokaci sara Bukhari ne, wala binde Maliki ne, aw Qur'aana caw. Qur'aana ni ga ba i ma zamba. Afo han fo a go waazu za jiiri wala 2000. A go waazu habbe ne me ga, a ne borey se Bukhari da Lakdari hima i mi daŋ isa ra, i mi kulu koy gusa isa ra, isa ra borey fulanzam. Zama i na borey zamba. Jabu moti zambante. Yaadin ga doole alfagey ma kay, i ma bangandi borey, alfaga Bicin Cengarey, a waazu Tijjaniya boŋ. Borey kaŋ go fatta ga ye i ra, sunnance go fatta. To ma wa candi. Borey kaŋ ni taalibi alaramma, a go sunna ra hunkuna sunna di a go i bande. Ifo se? Kaŋ foyaŋ biniyay se wala ifo se? Se doole alfagey i ma bangandi borey, i ma bay kaŋ tabbat mate kaŋ a ci da taari no, i go borey zamba no. Nga Qur'an Irkoy diya hala a ga bu, a ne borey se ay na araŋ ra hari hinka mate kaŋ a kand'a da. Hari hinka wo abada araŋ si day hala abada da araŋ na hari hinka din di. Annabi na Irkoy tira da wane sunna. Ya fo se ne doole fondey wo iri m'i bay, alfagey m'i bangandi, i m'i ci borey se, borey m'i bay. Zama soro boro kaŋ jaŋ ga bayray, hasaraw beeri no. Mate kaŋ Huzayfa ne, borey ti Irkoy diya ay ga hã gomni. Ay mo annabi ay ga hã ga fun zaari ga.
Zama da ni mana zaari bay kulu ni ga di Abidjan ya, Côte d'Ivoire, Nigérien kaŋ go a ra, a ga ba no ba boro 20,000. Abidjan ni ga di quartier Sumare, kaŋ i koonu no. Quartier Sumare, i na étage cina, jingari, haya kulu. Nigérien koonu bo, manti ba boro Niger boro koonu, Niger boro koonu. Kaŋ ga di ngey haya kulu, ngey haya kulu. Wo se doole, ifo no kande kala day jaŋ ga bayray, kala bora ma koy halci. Itala Amir Badu, alfaga, iri saabu gumo nda muhadara wo. Da man dira, insha Allah, a ga te muhadara nangu. Yaadin mo no, da i ne nangu fo go no, borey ma koy ga hangan. Irkoy se taalibey da waazukey, da waazu go no, borey ma koy ga hangan. Yaadin mo ma cin ga hantum. Taalibi da i go waazu ma hantum, afa go ci ma hantum, bayra ma si koma ni se. Don fo da boro hangan ni ga dinya, amma da i hantum kulu ni si dinya na. Wo se hantum da batuyaŋ, a ga naŋ insha Allahu bayra i ma margu, a ma to borey ga, yaadin i ma hinfaani. Wo se alfaga iri saabu gumo nda muhadara wo-ne. Insha Allahu kala day han fo mate kaŋ Ibn Taymiya ci da, markaza wo-ne a go feerante, a ga hangan boro kulu kaŋ ga ceeyaŋo dumo te, ga bangandi borey se cimo da taaro, i ma ka care ra. Ihya'us Sunna go marhaba, marhaba nda bora. Nangu kaŋ bora fun, i go bora bande hunkuna, i go bora suba, yaadin mo no sanni kaŋ a go ci, borey g'i goyaŋ baaya, borey ga goy day mo, da Irkoy Taala ba. Alfaga, iri saabu gumo, kala day han fo, insha Allah, ma ye ga ka ne wo, a ma te muhadara taji fo mo kaŋ na gay, afo mo kaŋ na ka wo-din. Zama hay kaŋ go laabo ra ga ba gumo. Qur'aniyey go no hasaraw te, Shi'ey go no da borey kaŋ ga hima nd'ey da Ahmadiyyey, kaŋ yaŋ borey din ɲaney mo no. Malam, cikin garin ga akwai Ahmadiyya da yawa, suna da yawa, kuma malamai sun manta su, ba a kawo zancen su ba. Kuma sun yi ɓanna. Balle in ka yamma ga Niamey, wajen Tera sun yi ɓanna. Haka ne kuma wajen Maradi sun yi ɓanna da yawa.